Ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Nasara TV.
Sannu da zuwa Umar, har ka ƙaraso kenan.
Malama Nafisa, gimbiya sarautar 'yan mata. Kin san na jima ina jiranki?
Wallahi ban san ka iso ba, ina ciki.
Ba dan a ce duk wani abu da ya shafe ki kwata-kwata baya isa ta ba. Da sai in ce na gaji da jira, dan akalla zan kai minti 30 ina jiranki.
Sorry dan Allah, ka yi haƙuri, aikace-aikace ne suka min yawa a ciki.
Haka ne, ba ki da matsala a dukkanin wani al'amura nakan miki uzuri, amma a gaskiya idan irin haka tana faruwa sai na riƙa tunanin anya wani bai fara mai gurbi na a cikin zuciyanki ba. Kin san yanayin soyayya.
Haba Umar, ban na so kana sa wannan a cikin ranka, ka ƙaddara ni taka ce har abada. Saboda idan ka yi tunani, ban taɓa son wani ɗa namiji in ba kai ba.
Shikenan, na yarda. Kin sani ni dama a duk lokacin da kika zo da wani uzuri kina da wani alfarma a cikin zuciyata. Yanzu ni zan koma, ina tunanin sai mun yi waya.
To shikenan Umar, sai na ji ka. Sai an jima.
Shikenan. Bye.
Salamu alaikum. Mai gadi. Barka da aiki. Da Allah, dakta ko yana cikin ofis kuwa?
Eh to, dakta dai ɗazu ya fita. To amma dai ban ga kuma dai ban san dai yaushe gaskiya zai dawo ba.
Gaskiya ina ganin ma tafiya zan zo ne. Na gaji wallahi da jiran shi.
A matsayinka na mai nema, ya kamata ka kasance mai haƙuri. Gaggawa ba ta kunu, amma walbani walbaka, walhana ni walƙememe, ka koma can ɗin dai ka jira shi.
Kamar ne kuma walbani walbaka, walhana ni walƙeme ne.
To ka zo
Me ma'anar wannan magana?
Yoran ka ya daɗe, ya kamata idan kun zo, in ka duba gaba ɗaya mu ɗin mun gaji. Ya kamata a ce idan kuka zo, abin da nake nufi da wannan Hausar, ya kamata idan kuka zo, kuna ɗan buɗe mana hannu.
Hannu kuma mai gadi gashi, me za ka ga kuma a hannu haka?
Ranka ya daɗe, nan ba gun tsayuwa ba ne, ka zo mu je can, mu zauna ka jira shi.
To ba matsala, musulma mu.
Ya wato.
Wasan mun so da kai examiner. A examination ɗin bana, ba na so a yi alfarma ko ɗan waye ne, kowa ya jarabawa da kansa.
Examination na kansa.
Gaskiya.
Domin ilimin ƙasar ne ya taɓa, kuma wannan na san shi ne sanadi.
Gaskiya.
Wannan shi ne.
A wato dakta, gaskiya abin yana bani mamaki. Wato ɗaliban nan gaskiya a wannan semester kwata-kwata wanda suka ci exam ɗin nan ma ba su fi 20% ba. Na rasa menene problems ɗin. Amma ina tunanin gaskiya matsalar HOD ne. Yana ɗan kamar ɗan son kuɗi ne haka, in ka ba cin hanci komai zai iya yi.
Okay, alright.
To kaga
Dama akwai takardar salamar sa an riga an tanadin ta. Yanzu abin da rage dama muna so kuma sa wani yayi na ga suna Mahadi. Shi muke tunanin za mu sa ya mai gurbin shi tsoro.
Na'am.
To yana da nan ba zuwa waje kuma zai ɗauka mai kamata.
To, a duba dai wannan al'amari, amma dai problem ɗin gaskiya ba daga wurinmu ba ne. Mu muna aiki da dai gwargwadon mu gaskiya, kuma duk abin da zai kawo wani problem ba za mu yadda a makarantar nan a kawo wani gurɓatar aiki ba, gaskiya ba za mu yadda ba. To shi yasa dakta A bincika.
Ba matsala. Ba matsala haka.
To shikenan, ni yanzu zan tafi.
Shi ne
A tashi lafiya. Na gode, na gode, na gode. Za mu je mu tafi. A gaida madam. Na gode, na gode.
Hadi kuma kwana biyu sun da ka zo shiru baka dawo ba.
Wallahi ka san abubuwa. Ka san biki na ya kusa, dan ba za a fi irin sati 3 nan ba. To ina ta shirye shirye abubuwan da duk sai a hankali wallahi.
Ka ce an Gaskiya ne ce ya kyau.
Wallahi dan ba za a Amma dakta, ya maganar takarduna? Muna dai fatan Allah ya sa dai mun dace.
Insha Allah takardu ai ba matsala, sun yi. Na duba takardu yadda ya kamata, kuma takardu sun kyau yadda ya kamata. Dama akwai ta kujera ta shi da muke so za mu samu wani zai mai gunta, amma in Allah da aka kan jawo matsala, Allah da sai da ra'ayi.
Na gode.
Ba matsala, yanzu ni zan fita.
To shikenan, na gode.
Hello?
Bari na zo yanzu yanzu ne ɗauki gurin Nasir kuma. Zuciya yanzu yana can yana joge, amma dai bari mu.
Nafisa. Nafisa. Nafisa.
Sanadin rayuwata.
Nafisa. Me yake yi har yanzu haka kina ta daddana waya ana maki magana?
Na ina chatting da ƙawata.
Kuma ina maki magana saboda ki rena min wayo kina chatting da ƙawarki? Zan faffasa wayar ma. Wannan ai iskanci ne, ana maki magana kina rena mutane wayo kina wani chatting. Balaraba ta kira ki ne?
A'a, bata kira ni ba, na kira wayanta kuma a kashe.
Ni Balaraba tana ban mamaki. Kawai daga zuwa unguwa shikenan sai ki je ki ta je ta yi zamanta.
Kamar an aiki bawa garinsu. Bari in ɗan jira ta kaɗan in shiga cikin watsa ruwa kafin ta ƙaraso. In gani? Ke kuma yanzu yanda za a yi, ki ɗan shiga ki ɗan toya mun ƙwai ko guda biyu ne ko uku haka kafin na fito.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji daɗin amsa wannan gayyata da kuka yi a lokacin kuma na buƙaci hakan ta kasance. Saboda haka insha Allah yanzu za mu fara abin da ya tara mu a wurin nan ba tare da lokaci ba. Ah, a maka shi tauri.
Ai, yalla.
Wato akwai wani zance da nake so mu yi da kai muhimmi. Eh, saboda haka kawai je ka same ni a
Ka ce dai an gama da ni.
Ya ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Eh, na ji kuma.
Wato zance ne ke so da muku, zance ne akan Abubakar HOD. An kawo takarda ce ta sallama wasu a sallame shi. Momi da ƙari akwai wani bawan Allah Mahadi da muke so mu dora shi a gun. In ya so sai ya maye gurbin HOD kenan. Wanda zance nake so muke shine abin da ya tara mu da ku.
Wato dakta, wannan bayanin da ka mana a nan shine akan wannan problem ɗin da muka tattauna a ofis ɗinka ko?
That is good, that is good, yes.
To gaskiya yana da kyau a yi bincike, kuma ko da an kawar da shi ɗin, akwai wanda zai riƙe aiki tsakani da Allah akan wannan aiki nasa a madadinsa?
In dai wanne kaka damu. Kuma takardar daga sama suka zo su za a bashi. Sannan kuma zance na shi wannan guy da na guy da ke muke so mu sa gun. A yayin mai suna Mahadi kenan.
Mahadi.
To gaskiya qualification ɗinsa ya kyau yadda ya kamata, shi muke so mu sa gun insha Allah. Kuma babu damuwa. Zai yi abin da ya kamata.
Wato ranka daɗe ba.
Shi kaman HOD wanda ake niyyar sallama daga wannan aiki. Wato an kama shi da wani laifi ne haka?
Wato Nazifi, da yake dai abu ne daga sama. Kuma da ƙari ma sauran malamai suna zargin sa da ɗan cin hanci haka da rashawa. To mu ba abin da za mu iya cewa akan haka.
To, fatan mu dai Allah dai isa shi wannan Mahadi da ake faɗi. Fatan mu dai idan ya zo, Allah isa ya riƙe aikin nan da gaskiya, kyau da amana. Wannan shi ne Fatan alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya taimaka mana, Allah kuma ya ba mu sa'a.
Dakta, to Allah sa hakan shi.
A to amin sun mamu, amin sun mamu.
Na bar ɗalibai suna jira na.
Ok, to shi Allah ya kyau, a je a kula da ɗalibai. Madalla.
Kana nan kana ta yi.
Ai dole ka san abun ne dole sai dai in ba haka ba Abubuwan gaba ɗaya sai su yi wa mutum wahala.
Wallahi abubuwan sai na gaya maka. Wallahi.
Jiki sai ya yi nauyi.
Wallahi.
Shine ya na ga hannun rigar taka haka.
Wallahi ka ga na fito nan, to sai Na haɗu da wani mutumi. To zai ɗan shiga da buhu sai ce in taimaka na kama mai. To ka san yanayi yanzu ina kin kamawa za a ce girman kai.
Eh to ka san
da zo ana tona ne gumma ma ka kama. Ka gani ban ma san inda yana ya relax ɗin nawa ba.
Ka san yanayin mutane ba inda za a yi ka faranta
Wallahi Nasir, Nasir abin sai a hankali.
Wallahi tallahi.
To wai ya tafiyan naka?
Tafiya dai tana nan.
Gaskiya wai idan Allah ba za ka jira a yi ɗaurin auren nan.
To ya za a yi? Mahadi, ka san yadda tsarin lamarin abun yake. Tafiyan ya zama dole ne. Amma kar ka damu, ai muna tare za mu dinga waya.
Gaskiya Wallahi ba na so a ce ka tafi.
ni ma ba a san raina ba.
Ba a ce wannan bikin ba a yi shi da kai ba. Ka san fiyan saura sati ɗaya fa ɗaurin aure ne.
Gaskiya ne. Mahadi kenan. Ni ma ba a san raina ba. Na fi so a ce ina nan.
Ni fa zama ma gaba ɗaya in ba irin ku garin fa wallahi sai a hankali. Allah akwai wuraren da in zuwa gaba ɗaya in dai ba kai. Ni nake sama sama wallahi ana yana
ga damu abokina. Muna tare.
Kai ina za ku je?
Oga soja ne.
Kai ina ruwana da wani soja, kai yawa ne fa.
Ai oga ya full dress ka gan shi fa.
A kai iya wuya zan iya fuffurma shi wallahi.
Ni ban san ma me suke nufi ba.
Kai kun san ko ni waye?
Eh mun san ko kai waye.
Amma renin wayan naku ya kai kololuwa wallahi.
Kai ka ba hankali.
Kneel down.
Ba ka kunna ba?
Kneel down, I say kneel down.
Bari ga aiki da cika kai. Kai ina ruwana da wani soja ne kai Allah wallahi kai.
Dan ubanku a hakan kuke sata kuɗin mutane ko?
Sorry, officer.
Ku ne masu bin layi layi kuna tare mutane.
Sorry, officer.
Za mu yi maganin ku wallahi.
Sorry, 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 sir.
Wallahi sai mun
Sorry, officer. Sorry, officer.
Kai.
Kai, Nasir.
Abokina.
Wato gaskiya rayuwa da irin ku akwai daɗi. Wannan mutanen da shi kenan sai dai su
Ka san yawanci irin mutanen nan su ne 'yan ɓata gari fa. Wallahi su ne 'yan ɓata gari. Su suke zuwa su dinga lungu lungu
Abun ya ban mamaki. Idan ban da rashin kunya ka samu soja ka ce za ka masa ƙwace.
Renin wayo ne ma. Da ban kakkarya shi ba ma wallahi tallahi.
To ni wannan Ina Nasir wani suka daina ai guduwa zan yi.
Ai na so ɗayan na kakkarya shi.
Wallahi ba zan tsaya ba. Kai ma suke ganin ka da kaki suka ma haka.
Yan renin wayo ne ba.
Ni sauri wallahi Zulayat tana can tana jira na.
Okay.
Ice cream ɗin nan.
Na tuna mu je mu riƙe wannan wukan tun da Allah.
Wallahi ina rarrage aikin ne tun ɗazu da safe da ka fita ina ka je ne?
Wallahi kin san na fita ne nan baya ina ɗan jogin ina motsa jiki, to kuma shine muka haɗu da abokin nan na Mahadi. Bayan na gama shine muka komo zan raka shi gida, to shine muka haɗu da wasu yara wasu 'yan jagaliya irin 'yan yawon garin nan, wai za su nuna mana buɗe ido, wai su haɗa tare mu wai ina za mu je. Abun fa ya ban mamaki fa, wai ɗan buɗe ido ne zai samu soja mai kaki wai ya ce masa wai ina za ka je.
Da na yi ƙasa-ƙasa da su, a hakan ma sai da in wujijjiga su, ɗayan ma so ne na karya shi. Har da wuƙa fa a hannunsu, in kama shi na karya, na ƙwace wuƙar, in sa wa ɗayan a wuya.
Irin 'yan iskan nan ne 'yan ɓata gari ko?
Wallahi su ne, ai ba dan ma Allah ya sa abokina Mahadi ya yi magana ba. So ne gaba ɗaya na yayyanka su. Da Allah ya sa na je da bindiga ta ma ko harbe su zan yi gaba ɗayan taye su daga aiki. In ba haka ba, me zai sa ana ganin ƙuru-ƙuru?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alaikum.
A sannan ki da zuwa.
Surayya ke ce?
Ba kuwa muka yi kenan. To bismillah zauna. Gaskiya ne kwana biyu yau kin bullo mana kenan. Dama tana ta jajenki.
Sai wallahi.
Gaskiya ne ya su mama. Madalla.
Ah, Surayya kwana biyu an guje mu. Ina kika shiga ne kwana biyu?
Wallahi ba inda nake.
To bismillah ga ruwa. Kai amma fa kin yi kyau. Ko? Hajiya kuwa ta je gidansu Kamal?
Wallahi har yanzu bata je ba. Kin san tana da sabgogi da yawa.
Wallahi na so na ji ankon nan na ɗinka da wuri. Gashi Nasir ya zo yana maganar kuma za a yi bikin abokinsa Mahadi.
Na san maganar ankon nan ne, kin fiye zumuɗi da yawa ne wallahi. Tafiyar naku ko ta yi kusa ne?
Wallahi muna tunanin tafiyar cikin satin nan ne. Amma ko da yake gashi nan ki tambaye shi.
To ai dama na faɗa miki. Ɗazu muka yi maganar nan da ke. Ai kin san tafiyan ta kusa. Tunda dama already na gaya miki.
To, ni fa zan tafi, kin san Hajiyar namu.
Ah, tafiya har yanzu? Ni na san ma za ki wuni?
Wannan wuni? Hajiyar namu da ƙyar ma ta banni na fito. Ai wallahi tafiya zan yi.
To yanzu in kin tafi sai yaushe kuma?
Sai ranar da kika sake gani na. Yanzu ma da ƙyar fa aka bani.
To bari in ɗan taka miki. To.
Kai sista, amma kina haƙuri da wannan yawace yawacen mijin naki ko?
Kin san auren soja. Wallahi ni da ma ya tafi ya saya banni ni kaɗan. Dan ba na son tafiyar wallahi.
Shi yasa fa ni sojan nan kwata-kwata bai mun ba fa.
Dage ai aure mu ma ma samu gidan zuwa.
Aure kwantar da hankalinki, ni ma zan yi in Allah ya yarda a daina mana gori.
Ranka shi daɗe.
Gimbiya sarautar mata.
Girman kujerarka.
Zulaihat, ya kike?
Ba ruwanka da yadda nake tun da baka zo ba.
Albishirinki.
Ba ruwana da shi tun da kake zuwa.
Baki san me yasa ban zo ba, saboda haka kar ki yanke min hukunci. Akwai babban albishir. Amma dai me za ki ba da a matsayin tukuici?
Ko menene na yi alƙawarin zan bayar, amma fa ka sani wallahi idan bai mun ba sai na ƙwace kayana.
Yau na samu aiki a Polytechnic.
Wow, da gaske?
Ba ma wannan ba. Daga zuwa har na samu kujerar HOD.
Amma baka taɓa gaya mun ba, yaushe ka kai takardun?
Sati ɗaya kenan da na kai takardun, ya kuma duba su, ya ce na jira shi. Daga baya ma ce ya yi ta jira na tsawon lokaci ban koma ba.
Ka ce biyu ta samu kenan.
Biyu ta samu. Ga zan angwance da ke, ga kuma na samu aiki. Alhamdulillah.
Wa ya ga bakin murna kamar ranar ba za ta zo ba?
Ai gani nake yi ranar nan kamar ba za ta zo ba. Da kuma hallau samun aiki na ya samu, sai na gama kamar yau ne bikin.
Baby kenan. Ni burina kawai dai ka zo ka wallahi ni kam.
Kin ga yi haƙuri. Wallahi na doshi gurin Nasir bayan na dawo daga can ma'aikatar, daga school ɗin. To da na dawo sai na je ni na samu Nasir yana ɗan jogging ne, sai muka taho za mu tafi cikin gari, na ce ya raka ni. Bayan na ɗan sayi lemo za mu wuce wurinki. To kawai wai ina zuwa sai muka haɗu da irin 'yan iskan garin nan, sai suka tare mu wai za su yi mana ƙwace. San Nasir soja ga wuta ga harbi.
Abin tsoro ne. A wurin na ga fa abin mamaki, a wurin ma ya tattake su. Har mun tafi, to za mu tafi kawai, sai kuma na ga ya kamata in ɗan dawo ne wanka. Saboda ai amarya dai ta ɗan ganka kalkala ai yafi.
A'a, ko ya ka zo yayi.
Amma dai na ɗan tafi a yanayin ai abubuwan sun yawa.
Yana ce nake ina jiran ka.
Ga nan zuwa, ga samun aiki, ga kuma biki a tare. Gaskiya alhamdulillah. Ga nan zuwa yanzu.
Komai daɗewar zo ya farraka jituwa. A sashen ma'aura sai ya haddasa damuwa. Sanadi idan ya auku zai saka zautuwa. Wani ko sanadin ya zo ya haddasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai. Bismillah, zauna mana. Aiki na gajiya. Yayi madam. Me yake faruwa ne? Naga sukul ɗin gabaki ɗaya ba kowa, ba mutane.
Wallahi ɗazun nan dakta yi taro, da aka gama taro kuma sai kowa ya riga ya baje. Ni ma yanzu nan na zo ne nan zan ɗan abin nan, sannan sai na koma.
To amma wani irin taro rakta yi? Ba ni na sha mana.
Ko ka je wani gun ne? Naga kuma an jima ana yin taron fa.
Wallahi na je gun wata baby na ce nan ana kiranta Nafisa, wata yarinya kanwar wani soja.
Sanadin rayuwata.
To za su ɗan yi wata tafiya ne su je ƙauye ita da mamanta. Shi yasa wallahi kaga bana nan kwata-kwata, amma ban da masaniyar taron nan ma ni kwata-kwata. Amma mene ya faru a gurin, ko kuma in ce me jigon ma taron ma gabaki ɗaya?
Wai ka san cewa an aiko takarda an sauke HOD?
Wow! Abun farin ciki kuma abun baƙin ciki. Ka san dama na jima ina muradin kujerar nan ta HOD. Fortunately sai gashi dama ta zo min cikin sauƙi.
Kamar ya abokinka ba aka sauke ba. To ba ma wannan ba, an kawo sabon HOD fa ana ce masa Mahadi.
Na wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Apart from me, there's no any HOD again.
To ya za ka yi kenan bayan an riga an kawo?
Wallahi sai na kashe shi.